Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan kun kasance, barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan tawaye a Siriya sun karɓe iko da babban birni na biyu bayan da sojojin ƙasar suka janye daga birnin Hama. An shiga rana ta takwas ana gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati a ƙasar Georgia. 'Yan sanda a birnin New York sun fitar da wasu sabbin bayanai kan binciken da suka yi kan kisan shugaban kamfanin inshorar lafiya na Amurka. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta Labour ta lashe takobin ƙwato kujerun wasu 'yan majalisa da suka sauya sheka daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya, kamar su mutanenmu na Labour Party da suka yi tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo musu 'yancinsu don za mu kai su kotu.
Tuna kuma da ɗauki da labarin wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta soke shugaban ƙasar, wato Yoon Suk Yeol, daga kan karagar mulki bayan ya yunƙurin ayyana dokar mulkin soji a ƙasar a farkon makon nan. Sabon ministan tsaro da shugaban sojoji na musamman duk sun ce za su bijirewa duk wani umarni na kafa dokar soji.
This is the first clear indication that the president's own
Wakilin BBC ta ce wannan ita ce alamar farko da ke nuna cewa jam'iyyar shugaban ƙasar na iya haɗa hannu da 'yan adawa domin kaɗa ƙuri'ar tsige shi. A baya dai jam'iyyar mai mulki ta ce ba za ta nemi a tsige shugabar ƙasar ba, amma ta sauya matsayarta bayan da bayanai suka bullo na wani shirin kama wasu manyan 'yan siyasa. Mutane sun ci gaba da tururuwa a birnin Tbilisi, babban birnin ƙasar Georgia, a dare na takwas a jere, yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka da jingina tattaunawa shiga ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU. Ya zuwa yanzu dai rahotanni sun ce ana gudanar da gangamin ne a cikin lumana. An dai kama ɗaruruwan mutane tun bayan fara zanga-zangar, kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce an yi wa wasu da dama duka. A ranar Laraba 'yan sanda suka cika hannu da wasu manyan 'yan adawa da suka hada da shugaban babban jam'iyyar adawa ta ƙasar. 'Yan sanda a birnin New York sun fitar da wasu sabbin bayanai kan farautar da suke yi na wanda ya kashe Brian Thompson har lahira a lokacin da yake barin otal ɗinsa da safiyar ranar Laraba. Sun dai fitar da wasu sabbin hotuna guda biyu na wani mutumin da suke nema domin su tattauna da shi. A jikin harsashen da aka harbi Thompson da su na iya nuni da dalilan da ya sa aka kashe shi. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan 'yan takara biyu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana sun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su a Accra, babban birnin ƙasar. Zaɓen na gobe Asabar zai fi zafi ne dai tsakanin mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar adawa John Dramani Mahama. Mr. Bawumia ya shaida wa magoya bayansa cewa a shirye yake fara aiki tun daga ranar farko.
What is clear is that notwithstanding the challenges
Ya ce abin da yake bayyana karara shine duk da kalubalen da muka fuskanta, mun yi aiki fiye da wasu gwamnatocin da suka gabata. Firaministan Australia Anthony Albanese ya yi Allah wadai da harin da aka kai wani wurin ibadan Yahudawa inda aka bankawa ginin wuta. Ya bayyana lamarin a matsayin gagarumin aikin nuna kyamar Yahudawa. Da yake magana da manema labarai, Chris Murray, wani jami'in 'yan sanda, ya ce za a hukunta duk waɗanda aka kama da laifin aikata wannan.
Is to identify those individuals that are
Ya ce babban abin da muka sa a gaba yanzu shine zakulo waɗanda suke da alhakin aikata wannan mummunan aikin. Mun yi imani cewa wannan hari ne da aka kai da gangan kuma da mugun nufi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda birnin Hama na Siriya ya faɗa hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a cikin mako guda. Wannan shine dai karo na farko da masu tayar da kayar baya suka ƙwace iko da birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasar Siriya kusan shekaru 14 da suka gabata. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda 'yan tawayen suke sintiri a titunan birnin, sannan kuma suna harbin bindiga a wani yanayi na nuna murnar ƙwace Hama. Sun ta yin Waƙe da yin kabbara. Rundunar sojin Siriya ta ce ta tura sojojinta domin kare rayukan fararen hula. Wannan ɗan tawayen ya ce za su nufi babban birnin ƙasar. Ya ce farin cikinmu ya dogara ne da farin cikin fararen hula. Za mu ci gaba har zuwa Damascus da yardar Allah. Wannan ne karon farko da 'yan tawayen suka ƙwace ikon Hama tun ɓarkewar yaƙi a Siriya kusan shekara 14, kuma wani babban koma baya ne ga shugaba Bashar al-Assad. 'Yan tawayen HTS da ke jagorantar mayaƙan waɗanda suka ƙwace Aleppo sun ce a shirye suke su kutsa domin karɓe ikon manyan birane kamar Homs da ke kan hanyar Damascus.
To gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta Labour ta lashe takobin maka wasu 'yan majalisa huɗu a kotu sakamakon sauya sheka daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki. A jiya Alhamis ne dai kakakin majalisar wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya karanta wata wasiƙa da 'yan majalisar suka sanar da ficewarsu daga jam'iyyar yayin zaman majalisar. Sun haɗa da Tochukwu Chinedu Okere daga Imo, da Donatus Matthew da Kaduna, da Akibo Basi da Cross River, da kuma Esosa Iyawe daga Edo. Malam Umar Faruk Ibrahim shine sakataren jam'iyyar ta Labour wadda kotu ta amince da shi a Najeriya, kuma ga ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Abin takaici ne saboda rashin aƙida da rashin godiyan Allah da rashin alƙibla ta siyasa da take shafan 'yan siyasanmu na a ƙasar nan. Wannan duk wani wanda yake mai zaɓe, idan ya ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, dole ne ya yi kaico, dole ne ya ji ya yi baƙin ciki a matsayinmu na shugabannin jam'iyya. Amma muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya, a particularly kamar su mutanenmu na Labour Party da suka yi a tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo musu 'yancinsu don za mu kai su kotu. Kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Labour Party ta ci nasara a karɓo irin waɗannan kujerun daga hannun irin waɗannan mutanen da ba su da godiyan Ubangiji.
A ba kwa ganin wannan na da alaƙa da rashin zaman lafiya a wannan jam'iyya taku ta Labour?
Ai ba wani rashin zaman lafiya a jam'iyyar Labour Party a cikin tafiyan da muke ciki yanzu. Labour Party tana nan a matsayinta na Labour Party, amma mun samu wasu daga cikin 'yan jam'iyyar da suka yo yunkurin cewan ba su yarda da waɗannan shugabanci namu ba na Julius Abure da ni as the national secretary. Ko dai in su ma son zuciyarsu ta sa ta kai ga alaka haka, ai a kotu kuma ba mahaukaciya ba ne, tunda kotun ta zo ta ce ba wani dalilin da zai sanya wani ma ya ce bai yarda da shugabancin mu ba, to su kuma kawai sai su ce su ma ba su yarda da su shugabancin na mai haɗa su da shugabancin mu, su da aka zaɓe su, mu ko muka sa hannu muka zaɓe su fa.
Amma ɗaya daga cikin dalilan da suka halasta barin jam'iyya akwai maganar idan akwai rikicin cikin gida. Baka ganin wannan wani ƙwaƙƙwaran dalili ne da su waɗannan 'yan majalisa za su iya amfani da shi su ɗauki wannan mataki?
Ka san su 'yan siyasa a kullum idan suna son su ɗauki wani abu na son zuciyansu, za su yi ƙoƙarin su kawo rikici, ba ma kamar idan sun zaɓaɓɓu ne su. Wai maganan akwai wata rigima, babu. Duk rigiman da kake da ita, kotu ne take yanke hukunci ta ce gashi. Kuma hukumar zaɓe da take kula da al'amuran jam'iyyu ita take cewa da wane da wane su ne shugabanni, waɗannan su ne shugabanni. A halin da muke ciki a yanzu, Labour Party a Julius Abure shine chairman, ni Alhaji Umar Faruk ni ne national secretary. Ba wani wanda aka sani, kotu mu ta sani, ja INEC mu ta sani. To kuma wani rigima ake ciki? Ai babu wata rigima. So sai dai kawai in wani zai zo ya ɗauka, ya ɗauko wannan tunanin shi da mafarkin shi, zai yi tunanin wannan abin da waɗancan suka je suka yi za ya sa su ɗauki wannan, kuma wannan mafarki ne. Yanda kotu ta tabbatar da gaskiyan abin da ya faru, to haka wannan kotu za ta tabbatar da gaskiya ta ƙwace wannan kujerar nasu. Wannan kujera nasu sun riga sun gama ta, sun bar su, kuma in Allah da za mu kwato su, za mu koma ma mutanen a gunduman su su daɗa zaɓen wasu. In suna so su je su yi zaɓen a cikin jam'iyyar da suka koma, to su je su daɗa karɓa. Amma na tabbatar maka za mu kai su kotu, kuma kotu za ta ba mu hukunci a kansu.
Malam Umar Faruk Ibrahim kenan, sakataren jam'iyyar Labour ta Najeriya. To daga batun siyasa a Najeriya sai mu je ga batun siyasa a Ghana, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da shirin fita rumfunan zaɓe domin zaɓar shugaban ƙasa da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Mutum 12 ne da ke takarar neman kujerar shugaban ƙasa, duk da dai an fi ganin takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. To ko ya tsarin zaɓe yake a ƙasar ta Ghana?
Usman Minjibir ya duba mana wannan lamari.
A kundin tsarin mulkin Ghana da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar, ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da 'yan majalisar dokoki ne bayan.